Turkash, abin da ya ke faruwa a cikin ƙasar Mali ya sa gabaki ɗaya ƙasashen Afirka shiga wani yanayi, musamman ƙasashen da suke da gwamnatin soji. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Abin da ya faru a cikin ƙasar Mali ya yi matuƙar ɗagawa ƙasashen Afirka hankali, ta yadda aka yi ta musayar wuta tsakanin a jami'an sojojin ƙasar na Mali ɗin da kuma sauran waɗanda suke 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Mali da kuma iyakokin ƙasar da suka haɗa da ƙasashe irin waɗanda suke makwabtaka da su. Lallai babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar jawo hankalin mutane, ta yadda aka lura da wani abu wanda aka fara fassare-fassare mabambanta a dangane da ƙasar Nijar ɗin da kuma abin da yake faruwa da gwamnatin ƙasar a Mali. Lallai babu shakka abin ya zo kusan kamar iri ɗaya, wanda aka fara zargin ganin cewa watakila ba komai ne yasa 'yan ta'addan suka addabi wannan yankuna ba in bacin yanayin yanda ya kasance mulkin sojawa ne suke aiwatarwa a cikin ƙasashen, wanda kuma hakan ya sha bamban da yanayin yadda su Turawa suke so su ga ƙasashen Afirka na ci gaba da tafiya. In dai har ana so a juya ƙasashen da ke Afirka, to fa lallai babu shakka dole sai an shigo masu da dimokuraɗiyya, ma'ana dai sai an samu shugaba wanda idan suka bashi umarni zai bi. Amma lallai sojoji fa ba za su bi wannan umarni da su Turawan suke so su fara aiwatar masu ba. Shi yasa ma suka ga ya dace su karɓi ƙasar, domin ganin cewa ƙasa ba za ta taɓa ci gaba ba in babu jajircewa a ciki, wanda kuma kowa ya san da cewa soja jajircewa aka san shi, kuma duk inda soja yake namiji ne, jarumi ne. Shi yasa ma shugaban ƙasar Mali ɗin Assimi Goita ya sami nasarar karɓe ƙasar a hannun farar hula. Sai dai fa a wannan lokaci ba a nuna mai wani abu ba in ɓacin lokacin da aka ƙwace mulkin da yake a ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai soji ya ƙara ƙwace mulkin da yake a ƙasar Nijar daga hannun Muhammad Bazoum zuwa hannun Abdulrahman Tchiani, ma'ana dai sojan ƙasar Nijar da ya ƙwace ƙasar, wanda hakan ya kawo tangarɗa a dangane da ƙungiyar ECOWAS da kuma su kansu ƙasashen na Turawa, ciki har da Faransa. Wannan dai su ne irin matsalolin da yanzu haka ƙasar ta Mali take fuskanta ita ma, ɓangaren yadda 'yan ta'adda suka taso ta a gaba, haɗi da taimakawar ƙasar Rasha aka fara yaƙar 'yan ta'addan. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau a dangane da abin da yake tafiya akan yaƙin da ake fafatawa tsakanin 'yan ta'addan ƙasar Mali da kuma sojawan ƙasar Mali ɗin. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.